Komai bibbiyu.
Ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu.
Shi komai na wahidu ya kasu bibbiyu, gabas har da yamma kun ga ai abu ne biyu, kudu har da arewa sun zamo a bisa biyu, kusurwa bibbiyu. Ku zo mu yo sujjada ga mai hikimar biyu, shi ne masanin biyu, sammai da ƙasa biyu, gari da dawa biyu, zafi sanyi biyu, aljanna da wuta biyu.
Ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu.
Rani da damina sun zamo su su biyu, idan an ce bara ga bana abu ne biyu, ga ɗan adam da jinni halittu ne biyu, fari da baki biyu, jahilci ilimi biyu, talauci arziki biyu, cuta lafiya biyu, haƙuri da fushi biyu. Jama'a ku zo mu gane wannan sirrin biyu, domin Allah ne ɗaya.
Ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu. Ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu.
Farin ciki bakin ciki ai abu ne biyu, kuka da dariya sun zamo su su biyu, haske har da duhu mu gane ai abu ne biyu. Zan so 'yan uwa mu gane mai hikimar biyu, Allahn nan da ya yi mu shi ya ƙago bibbiyu. Gasa da saniya kun ga ai abu ne biyu, zabo da zabuwa za su zo a bisa biyu.
Ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu.
Ni ne Abubakar Audu mai waƙar biyu, na gaishe da Hassan Usaini abokai 'yan biyu. Na taso a gidanmu na ga auren 'yan biyu, tarbiyya a cikin gidanmu ta wuce bibbiyu. Allah ya saka a gare ku iyaye na biyu, ni dai ban da kamar ku godiya na riɓa biyu. Sakayyar ku tana gare shi mai hikimar biyu, Allah shi ne ɗaya.
Ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu.
Alhamdulillahi gunka mai hikimar biyu, da ka yo wa'azi gare mu ta siga biyu, ka yo tsufa ƙuruciya sun ka zamo biyu, birni ƙauye biyu, haka nan musulunci kafirci ai abu ne biyu. Allah masanin biyu, mai komai biyu, sarkin sirrin biyu, masanin hikimar biyu. Musulmi ku taho mu kama bautar mai biyu, Allah shi ne ɗaya.
Ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu. Masu kama da mutum biyu.